Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukunci kan takaddamar da ta kwashe kusan shekaru 20 ana yi, inda ta tabbatar da Alhaji Muhammadu Ilyasu Bashir a matsayin sarkin Gwandu da ke jihar Kebbi. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa kotun ta jingine hukuncin babbar kotun jihar Kebbi da na kotun ɗaukaka ƙara ta jihar Sokoto, waɗanda suka nemi a mayar da Alhaji Almustapha Jakolo akan kujerarsa. A cewar kotun ƙolin, Alhaji Jakolo bai bi matakin doka yadda ya kamata ba, domin ya kasa miƙawa gwamnan jihar Kebbi sanarwa kafin shigar da ƙarar. Wannan giɓin ne yasa kotunan baya ba su da hurumin sauraren ƙarar. Kotun ta ce hakan ya saɓa wa tsarin doka, a don haka ta yi watsi da hukuncin kotunan baya, tare da tabbatar da Alhaji Muhammadu Ilyasu Bashir a matsayin sahihin sarkin Gwandu na jihar Kebbi. An tsige Alhaji Almustapha Jakolo daga sarauta ne a shekara ta 2005, wanda ya garzaya kotu yana nema a maido da shi. Babbar kotun jihar Kebbi ta amince da buƙatar sa a shekara ta 2014, kuma kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hakan a shekara ta 2016. Sai dai gwamnatin jihar Kebbi da sarkin Gwandu mai ci sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli, wadda a yanzu ta kawo ƙarshen takaddamar. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.